Ga dalilin dainawa ba, dan ban ga abin da nake tsoro ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da kuka sani dai, kuna tare da ni, suna na ɗan ƙasa na gari na kowa. To, a yau ina mai farin cikin sanar da ku cewa an gama ɗaukar fim ɗin Gidan Sarauta. Insha Allahu fim ɗin Gidan Sarauta season 6. Season 6 shine season na ƙarshe. Zango na shidda shine zango na ƙarshe. Daga bakin zango na shidda an kawo ƙarshen Gidan Sarauta. Insha Allahu nan daga lokaci kaɗan ba da jimawa ba za a fara haska muku wannan fim ɗin naku mai farin jini, wato Gidan Sarauta. Ina so ku tsaya da Allah ku saurari wannan bidiyo har ƙarshe, don akwai wata sanarwa ta musamman wadda Bashir Mai Shadda zai ba al'umma masoya ma'abuta kallon fim ɗin Gidan Sarauta har ƙarshe insha Allahu. Kada ku manta ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawa, domin shi ke sa da zarar na hau da bidiyoyi za a sanar da ku. Insha Allahu bidiyo na gaba za ni kawo muku wani sabon fim da ake nan ga shirya muku.
Gaskiya bai kamata a ce mun gama aikin nan ba.
Allah.
Saboda mu so muka yi a ƙara mana sun 60 60.
Ba adalci.
Ba adalci.
Ba adalci.
An zalunce mu.
An zalunce ku.
To me yasa za a ce mun gama?
Sai da aikin ya shiga jikinmu yanzu ma.
Ya shiga yanzu ba muka fara jin abin a jikinmu.
To wallahi kun gama. Mun sallame ku.
To mama fa?
Ku tafi
Amma babban farin ciki na, mama bata gama.
A'a, mama bata gama ba, tana nan zaman dirshan. Amaliya ma Nabila bata gama ba, tana nan zaman dirshan.
Ai za su tafi gidan gwamna. Gaskiya da shan wahala.
Soyayya ta.
Zan samu sauƙi.
To ka daina matso da kyamarar ka kai.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tsira da amincin Allah su kara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tare da babana Excellency Alhaji Hamisu Lamido Iyantama, wanda ya fito a matsayin shugaban ƙasa a cikin shirin Gidan Sarauta season 6. A wannan kuma muke farin ciki sanar da masoya cewa a yau ne muka kammala ɗaukar wannan kasaitacce gawurtaccen shirin namu mai suna Gidan Sarauta season 6, wanda kuma insha Allah shi ne zango na ƙarshe a wannan labari na Gidan Sarauta. A ranka ya daɗe babana, me za ka iya cewa kan wannan aiki na Gidan Sarauta?
To, alhamdulillah, babban producer.
Allah ya taimake ka.
The giant producer.
Allah ya taimake ka, autan gani.
Autan yanki. Ai ba tun yanzu muke tare ba. Gaskiya. Alhamdulillah, wannan fim naka Gidan Sarauta da na gani, na daɗe ina bibiyar sa. Na daɗe ina bibiyar sa, na ga irin ƙoƙarin da aka yi. Na yaba kuma wanda muke tare suka yaba. Abu ne sabo da ya zo da tsari a irin fina-finan ma da aka yi na sarauta. Shi Gidan Sarauta ya zo da wani tsarinsa. Idan ana maganar technical aiki, to an ba wa shi wannan series na Gidan Sarauta haƙƙin da ya kamata a ba wa kowane series. Standard aiki wanda ko a ina aka je aka ajiye shi a duniya, an tabbatar da cewa wannan abubuwa da ake requirement da ake nema a ciki akwai su. Idan aka zo abin da ake magana shi producer ko executive producer ko director, yadda ake ba wa kowane irin shiri haƙƙi standard a duk duniya. An yi iya ƙoƙari a ga an yi display na ƙwaƙwalwa da basira, twist, suspense, abubuwa. Su kuma jaruman ciki. Hakikanin gaskiya idan ina kallo, musamman a zo scene ɗin Sadiq Sani Sadiq da wannan mutumin na Jos, Tanimu Akawu.
Yanayin Jos ga su nan sosai.
Ai, ƙwarai kuwa.
Kan masu
Ai, sosai suna gamsar da ni sosai, har ina kallo zan dinga ganin kamar ba fim ba shiri nake kallo ba, gaske nake kalla. So sai kuma ban san ma ashe ina cikin labarin ba. Da ya gaya mun tuntuni cewa ina cikin labarin. Yau kwana biyu sai ce da ni an zo scene ɗina, aka tura min da abin da ya kamata na in karanta ya shiga jikina labarin da makamantansu. Na bibiya abin da zan bibiya kuma na zo. Yanzu haka dai ina garin Gombe. Zuwa na na farko kenan a rayuwata garin Gombe, kuma the giant producer shi ya fara kawo ni. Ban taɓa zuwa Gombe ba sai yanzu. Amma dai Bauchi, lokacin da Gombe tana Bauchi na je Bauchi. Amma in zo tun da aka mata jiha wallahi ban taɓa zuwa ba. Gidan Sarauta fim ne mai kyau, ƙayatacce. Abin da ake da buƙata dama a dinga ɗauki hankulan mutane, ana shishigo da issues a labaran fim. A ɗauko labarin soyayya, an yi iya adadi ba a san adadinsu ba. Gidan Sarauta ya zo da yi magana a kan abubuwan da suka shafi sarauta, yadda ake makirci a gidan sarauta, yadda ake ba da haɗin kai a gidan sarauta, yadda abubuwa suke wakana gaba ɗaya. In mutum ya kalla zai ga irin yadda sarauta take gudana.
To alhamdulillah, na ji daɗi ina cikin wannan shiri ƙayatacce wanda ya karɓu a duniya. Da duk mai bin YouTube ya san wannan shiri na Gidan Sarauta. Masana ma da suke nazartar fina-finan Hausa irin su Dr. Muhsin da suke ƙasashen waje sun yi bayani a kan Gidan Sarauta. Sannan kuma sai Matan Gida da na tsinci kaina a ciki. Shi kansa Mai Shadda ya sa na fito ciki, ya gayyace ni. Dan na faɗa a wani rubutu da na yi a social media cewa da na yi ritaya. Amma Mai Shadda ya je gida ya aka ce a dawo.
Na faɗi, na tsuguna.
A dawo a zo a yi a ci gaba da wannan shiri. Ana buƙatar mu, akwai masoya har yanzu suna nan. To haƙiƙa wannan fina-finai, wato Matan Gida, bayan wannan Gidan Sarauta da shi ne season na ƙarshe. Matan Gida, ina tabbatar muku waɗanda suka san na da Hamisu Lamido Iyantama. To alhamdulillah, za ku ga abin da kuka saba gani ko ma abin da ya fi haka. Waɗanda kuma ba su san da wani zamanin nan, to za ku ga yadda da muka yi yan dabaru na jarumtaka a fina-finan Hausa. Za ku ga wasu 'yan abubuwa da ba su ake gani a yanzu ba. Da Matan Gida fim ne da haƙiƙanin gaskiya ko kamfanin Iyantama Multimedia ya shirya shi, to ni dai iya abin da zan iya yi kenan.
To alhamdulillah, ranka ya daɗe, mun gode, Allah ya saka da alheri. Masu kallo, da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu insha Allah. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Allah ya taimaki addinin musulunci. Allah ya kare mu da kariyarsa.
Amin.
Amin summa amin.
Thank you. Sir.